نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وما قل وكفى خير مما كثر وألهى، وإنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yabo da godiya su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki wanda ya bar mana aran rayuwa, ya ba mu lafiya, ya kaddara mana mu haɗu a wannan yammaci na Litinin, daren Talata, 25 daren 26 ga watan Sha'aban, hijirar ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi na da shekara 1446, wanda ya daidai da 24 ga watan biyu, miladiya 2025 in ya inganta. Allah maɗaukaki shine takawa. Haka Allah maɗaukakin sarki ya ce, wata zawwadu fa inna khairaz zadi taqwa wattaquni ya ulil albab. Allah ya kuriki guziri, mafi alkhairin guziri da za a riƙe don zuwa lahira, wannan doguwar tafiyar, ba komai ba ne face takawa. Allah ya ce lallai kuma abota hankula, to ku ji tsoro na, ku kiyaye ni. Idan aka ce takawa, ana nufin bin umarnin Allah maɗaukakin sarki da kuma nisantan dukkan abin da Allah mabuwayi da ɗaukaka ya haramta ya hana. Wannan shine takawa. Wasu malamai suka ce takawa shine ƙauracewa zunubi gaba ɗaya, kuma tunkaran zunubi da aikata su shi ke dakusar da mutum da mayar da shi baya wurin aikin ɗa'a. Idan har bawa ya ƙauracewa aikata aikin zunubi, to ko shakka babu Allah maɗaukakin sarki zai datar da shi zuwa ga aikin ɗa'a. Har ma mai hikima yake cewa, yabna Adam, tazawwad min hayatika lil ma'adi, wa qum lillahi wajma khayra zadi, ولا تركن إلى الدنيا كثيرا فإن المال يجمع للنفاد، أترضى أن تكون رفيق قوم لهم زاد وأنت بغير زاد. Ce ya kai ɗan Adam, a ɗan lokacin da kake da shi na wannan rayuwa taka, to ka tara guziri don ranar komawa ga Allah maɗaukakin sarki, ran da za a tara dukkan bayi. Ka tsaya ka tunkari Allah, ka bauta masa yadda ya kamata, kuma ka tara mafi tsada mafi alkhairin guzuri. Mafi tsada mafi alkhairin guzuri, mun ji a ayar Alkur'ani, shine takawa. Yanzu kai kana so a ce kuna tafiya da kai da abokan tafiyar ka, tafiya mai nisa, kowa ya tattali guzurinsa yana da shi, yana lallabawa, yana riritawa, amma kai ka bi su baka da guzuri, ba wanda zai so wannan. To ire-iren waɗannan karatuttukan a ire-iren waɗannan lokutan ana shirya su ne don ƙara wayar da kan mutane da kuma haskaka musu al'amura. Wannan shine karatu na uku daga cikin jeren giyan karatuttukan da aka shirya, wanda kuma an yi mishi take ko matashiya da maudu'in shine ikhtilaful matali'i, ko saɓanin matali', tasirinsa da akasin haka.
Game da ɗauka da ajiye azumi a mahanga ta shari'a da kuma hakkin tabbatar da tsayuwar watan Ramadan da umarnin a ɗauka ko a ajiye azumin watan Ramadana, wake da wannan hakkin? Kun ga wannan ya shafi azumin watan Ramadana, fara shi da kuma gama shi. Malamai sun sha yi mana bayani game da azumin watan Ramadan. Wannan karatun a farkon shi janibi ne da ya shafi al'amari na aƙida, sannan kuma bayan al'amarin aƙida ɗin to akwai al'amari kuma na fikihu wanda nan ne ijtihadi yake shiga ciki. Ɓangaren aƙida ba maganar ijtihadi, nassi ne kawai. A ɓangaren fikihu na ibadat ko mu'amalat, a nan ne ake samun ijtihadi ya shigo ciki. Mu fahimci wannan shimfiɗar, tana da matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske don fahimtar karatun yadda ya kamata. Dukkan al'ummar musulmi tare da mabambanta mazhabobinsu gaba ɗaya sun yi ittifaki, sun yi ijima'i cewa azumin watan Ramadan shari'ar Allah ne kuma wajibi ne, kai rukuni ne ma daga cikin rukunan musulunci. Wannan shine abin da ya shafi janibin aƙida. Kowane musulmi ya zama wajibi kafin ya zama musulunci sai ya yarda akwai wajabcin azumin watan Ramadana a kansa. Don musulmin da yake ganin shi azumin watan Ramadana ba dole ba ne ko ba wajibi ba ne a kansa, to wannan ba musulmi ba ne, ya fita daga addinin musulunci, domin ya yi inkarin ma'alumun min addini bid darura. Allah maɗaukakin sarki ya tsare mu. Daga cikin dalilai da ke farlanta azumin watan Ramadan akwai faɗan Allah maɗaukakin sarki, aya ta 185 a suratul Baqara, ya ce faman shahida minkum shahra falyasum. Lallai duk wanda ya halicci wannan wata na Ramadan to ya azumce shi. Kafin nan ya ce shahru Ramadan allazi unzila fihi alqur'anu hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan. Sai ce faman shahida minkum shahra falyasumhu. Kafin nan ya ce kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaquna ayyaman ma'dudat. An wajabta yin azumi akan ku kamar yadda aka wajabta yin azumi akan waɗanda suka gabace ku. Allah ya shar'anta muku wajabcin yin azumi ne domin ku zama masu takawa. Sai Allah ya ce wasu kwanaki ne ƙididdigaggu, kenan ba su da yawa. Kamar mai tambaya ya ce to ina kwanaki ƙididdigaggun ya suke, a ina za a gane su? Sai Allah ya ce shahru Ramadan allazi unzila fihi alqur'anu hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan. Lokacin da za a yi azumin shine cikakken watan Ramadana wanda aka saukar da Alƙur'ani a cikinsa, wanda shi kuma Alƙur'ani shiriya ne ga mutane, sannan bayanai ne filla-filla game da shiriya, kuma raba gaddama ne tsakanin gaskiya da ƙarya, tsakanin shiriya da ɓata, tsakanin imani da kafirci. Sai Allah ya ce faman shahida minkum shahra falyasum, wanda duk ya halarci wannan wata na Ramadan ya zama wajibi ya azumce shi. Sai kuma manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya faɗa a hadisi ya ce buniyal islamu ala khamsin, shahadati Allah ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah wa iqamis salah wa ita'iz zakah wa saumi Ramadan wa hajjil baiti liman istata'a ilaihi sabila.
Ya ce an gina musulunci ne akan rukunai guda biyar. Rukuni na farko shine shaidawa babu abin bautawa da gaskiya bisa dacewa da cancantarsa sai Allah Maɗaukakin sarki, kuma Annabi Muhammadu manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan shine rukuni ko ginshiki na farko da musulunci ya ginu a kai. Na biyu shine tsayar da sallah. Na uku shine bayar da zakka. Na hudun shine azumin watan Ramadan. Na biyar shine aikin hajji, ziyarar ɗakin Allah ga wanda ya samu sarari da dama da ikon zuwa. Wannan hadisin haka ya zo a hadisin Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu, da mala'ika Jibrilu ya zo yana wa Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi tambayoyi, ya ce da shi akhbirni anil Islami, sai ya karanta masa waɗannan rukunnan guda biyar, ya ce su ne musulunci. Kenan duk wanda bai yadda da ɗaya daga cikin waɗannan ba, to shi ba musulmi ba ne. Ta yiwu wani ya ce, to ai mu dukanmu mun yarda, kamar wannan tahsilu hasil ne. Ba tahsilu hasil ba ne. Muna wani lokaci ne na fitina, Allahul musta'an. Aƙidu mabambanta suna bayyana kuma suna bazuwa, munanan miyagun aƙidu suna yaɗuwa a cikin al'ummar musulmi. Daga cikin da'awar ire-iren waɗannan aƙidun akwai masu da'awar cewa an sauke sallah, an sauke azumi, dukkan takalifi an sauke su. Saboda haka shi kuwa musulmi mutum a inda yake dama yana son hutawa kuma akwai kasala, yana son jin daɗi, wahala ko yaya take baya son ta. Idan ya ji wannan sai ga kaman ya samu mafaka. To muna faɗan wannan ne don mu tsayar da hujja. Idan mutum bai sani ba ne to ya sani. Inkarin wajibcin azumin watan Ramadana yana daga cikin abin da ke fitar da mutum daga musulunci, ya zan ba musulmi ba ne ba shi. Allah ya tsare mu. To azumin watan Ramadana ɗaya ne, shi watan Ramadana a wannan lokacin ne ake yin azumin, wanda watan Ramadan wata ne daga cikin watanni na shekara. Allah mabuwayi da ɗaukaka ya gaya mana yawan ƙididdigar watanni na shekara a wurin Allah Maɗaukakin sarki guda 12 ne. Ya ce, inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa samawati wal arda minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul Qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين. Ƙididdigar watannin shekara a wurin Allah Maɗaukakin sarki guda 12 ne. Tunda Allah ya halicci sammai da ƙasa haka ya ƙaddara, ya tsara, ya rubuta. Watanni 12 suke shekara. Waɗannan watannin su ne watannin musulunci. Kuma dukkan wani aiki na ibada wanda yake da alaƙa da lokaci, to da su ake lissafinsa. Shi kuma watan Ramadan ɗaya ne daga cikinsu, shi ne wata na takwas ko na tara, shi ne wata na tara. In ka fara daga Al-Muharram, sai Safar, sai Rabi'un al-Awwal, sai Rabi'un Thani, sai Jumada al-Ula, sai Jumada Thaniya, sai Rajab, sai Sha'aban, sannan sai Ramadan, shine na tara. Wanda bayan Ramadan akwai Shawwal na 10 kenan, akwai Zulqa'da na 11 da Zulhijja na 12. Waɗannan su ne ƙididdigan watanni.
Na musulmi a musulunci. A wannan gabar ma sai na yi tsokaci. Daga cikin abin da aka yaƙe mu, aka yaƙi addininmu da shi, don lissafinmu ba da wannan muke yi ba. Aka ƙirƙira mana wasu watanni wanda ba mu da alaƙa da su ta kusa ko ta nesa, ya zam dukkan lissafinmu da su muke yi. Yanzu duk wanda aka tsayar da shi a nan aka ce ya ƙirga watannin shekara, abin da zai fara zuwa masa shine Januwari. Maimakon kai a matsayinka na musulmi, in an ce ka ƙirga watannin shekara, ka ƙirga watannin shekara kai a wurinka. To ba ma nan ne takaicin yake ba. Da yawan musulmi, ba ma kwanan watan ba, da yawan musulmi a yau ba ma wai magana ne ake na kwanan watan ba. Watannin ma guda 12n, waye ya riƙe su? Waye sani? Ɗaya. Eh, kuma in ka ɗaga hannu na yi zargi a kanka, zan sa ka ka ƙirga. Biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10, 11, 12. To yanzu dai a cikin masallacin nan wanda suka iya ɗaga hannu an samu mutum 12 zuwa 13. To ya zama wajibi mu ankare da wannan. Ƙididdigan watanninmu na musulunci yana da matuƙar muhimmanci don duk lissafin tsarin ibadojinmu a kansu yake. Shi yasa Allah mabuwayi da ɗaukaka ya yi magana a kansu, ya ce, "Yas'alunaka anil ahilla, qul hiya mawaqitu lin-nasi wal hajj." Suna tambayar ka game da jinjirin wata. Akwai abin da suke nufi da tambayar su, sahabbai ne suka yi wa Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi wannan tambayar. Akwai abin da suke nufi, amma Allah Maɗaukakin sarki da ya tashi ba su amsa sai amfani da al-uslubul hakim a wurin malaman balaga. Shine mutum ya tambaya, kai kuma ka ba shi amsa dace da abin da ya dace ya tambaya, ba wai abin da ya tambayan shi za ka amsa masa ba. Su a nan yas'alunaka anil ahilla, suna tambaya ne ya aka yi suke ganin jinjirin wata yana fitowa a zirinsa ƙarami, ya riƙa girma yana girma har sai ya cika ya zagaya ya zama wata, sai kuma ya koma yana ragewa yana ragewa har ƙarshe. Ya aka yi haka? Kasancewar sanin wannan ɗin da rashin sani shi ba zai maka wani amfani can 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 ba a addinin musulunci. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya amsa da abin da ya kamata a tambaya. Amfaninsa ba wai me yasa yake girma yake ƙarami ba. Amfaninsa shine hiya mawaqitu linnas, shi ke tantance lokuta ga mutane, wanda dukkan ibadojinmu gaba ɗayansu waɗannan rukunai biyar ɗin na musulunci suna da alaƙa da lokaci. Haka ne? Sallah tana da alaƙa da lokaci. Hakanan azumi yana da alaƙa da lokaci. Zakka yana da alaƙa da lokaci. Aikin hajji yana da alaƙa da lokaci. Waɗannan huɗun dukansu da wannan lokacin suke tafiya. An gane? Allah ya ce wal hajj, kuma fitowan shi da ƙarewan shi shi ke ƙididdige lokutan da har ake zuwa a gane lokacin aikin hajji. Wannan ta janibin aƙida kenan. To ta janibin fiƙihu, mun ji dai watan Ramadan shine wata wanda Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓa a jeren giyan watanni 12 na musulunci da muke da su, ya kuma wajabta wa musulmi azumtarsu.
Malamai sun yi ta bayanai game da falalan watan azumi, game da hukunce-hukuncen azumi, amma da yawa akwai wani janibi wanda ba a cika taɓa shi ba, shine yadda ake fara azumin, yadda watan yake farawa da kuma yadda yake karewa. Don sai ya fara za a fara azumi, kuma sai ya kare za a kare azumi. Wannan galibi ba a cika mayar da hankali a kansa ba. Ta yiwu saboda mafiya yawan mu muƙallidai ne, muna bin tsari ne na shari'a. In an ce mu ɗauka, mu ɗauka, idan kuma an ce mu aje, sai mu aje. Amma yana da kyau musulmi ya zam yana da wayewa a addininsa game da ire-iren waɗannan hukunce-hukuncen na fiƙihu. To shi dai azumi ana fara shi ne idan Ramadana ya zo. Shi kuma Ramadana yana shiga ne idan watan ya tsaya. Shi kuma watan yana tsayawa ne a gane ya tsaya ta hanyar gani. Haka manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya faɗa, ya ce: "Sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi, fa in gumma alaikum fa akmilu iddata sha'bana 30." Ya ce ku ɗauki azumin watan Ramadana ne in kun ga watan Ramadana ɗin, kuma za ku gama azuminku na watan Ramadana, ya zam azuminku ya cika ne idan kun ga wani watan, sabon wata bayan watan Ramadan, shine watan Shawwal. Idan aka yi 29 watan ya ɓoyu muku ba ku gan shi ba, to sai ku cika adadin kwanakin Ramadana ya zama 30, ko kuma ku cika adadin kwanakin Sha'abana ya zama 30, don watan Musulunci 29 ne. Idan ya ɓuya, to shi kenan wanda ake ciki sai a cika shi ya zama 30, gobe kuma a ɗauki sabon wata. Mu a watan Musulunci ba mu da wata mai 31, babu. An gane jama'a? Ta ɗaya cikin waɗannan hanyoyi biyu watan Musulunci yake tabbata. Hanya ta farko shine a ga watan balo-balo. Hanya ta biyu shine a rasa ganin watan, a cika kwanakin watan Musulunci da ake ciki ya zama an yi kwana 30. To wannan automatically, ko an ga watan ko ba a gani ba, washe gari za a ce ɗaya ga sabon wata ne. Mun gane jama'a? Wannan babu saɓani a tsakanin malamai. Inda malamai suka yi saɓani shine batun ikhtilafu al-matali'. Ikhtilaf al-matali', me ake nufi da al-ikhtilafu al-matali'i? Abinda ake nufi shine sassaɓawan maɓullan jinjirin wata a lokacin haihuwarsa da kuma ganinsa tsakanin wani garin zuwa wani garin, wanda da wannan ne ƙirgan kwanakin wata na Musulunci yake farawa kuma da shi yake ƙarewa. An gane jama'a? Yanzu mun gane ikhtilaful matsali. Kowace ƙasa, kowane gari ya danganta da saitin da suke da inda suke dace da kuma irin masauki ko maɓullan da wata yake ɓulla a wurinsu. To waɗannan sun sassaɓa. Sassaɓawan yake sawa mu ga a wata ƙasar rana ta faɗa, a wata ƙasar kuma fa ba ta faɗa ba. Yanzu mu a nan ƙasar mu ta Najeriya, ranar tana faɗawa yaushe? 7 saura. A wannan lokacin kamar 6:40 ko wani abu mai kama da haka.
Idan ko za mu ƙididdige shi yadda yake, to sai mu ce a yau 25 ga watan Sha'aban, rana ta faɗa ne ƙarfe 6 da minti 38. An gane jama'a? 6 da minti 38. Ko kuna da labarin cewa wannan ƙarfe 6 da minti 38 ɗin, a daidai wannan lokacin a Saudiya an riga an yi sallan isha? Don akwai bambancin awa 2 tsakaninmu da su. An gane? Mu nan muna 6 da minti 38, su kuma suna 8 da minti 38. Kar ma ka je can da nisa, nan Masar a Afirka take, akwai tazara na lokaci tsakaninmu da su na awa 1. Mu idan muna 6 da 38 a nan, su suna 7 ne da 38, wanda wannan lokacin shine lokacin mene? Lokacin isha. An gane jama'a? To wannan sassaɓawan ya sa malamai sun yi magana. Akwai inda saɓanin yake da yawa, yake da tsawo, akwai kuma inda saɓanin yake ba shi da yawa, ba shi da irin wannan tsawon. Mun gane jama'a? Sun saɓa zuwa ga zantuttuka guda huɗu. Zance na farko shine idan aka ga wata a wata ƙasa cikin ƙasashen musulmi ko a wani gari cikin garuruwan musulmi, to ya zama wajibi dukkan ƙasashen musulmi da dukkan garuruwan musulmi gaba ɗayansu su yi aiki da wannan ganin watan a ɗauki azumi. An gane jama'a? Wannan kuma mazhabar Hanafiya da Hanabila suka zaɓi wannan, shine kuma zaɓin Al-Layth ibn Sa'ad, faqihu Misra. Suna da zantuttuka da malamansu suka yi da kuma dalilai da hujjojinsu da suka tafi a kai. Mazhabar Hanafiya ya zo a littafin Fathul Qadir cewa idan har aka ga wata a wani gari, to ya zama wajibi kowane gari cikin garuruwan musulunci gaba ɗaya su ɗauki azumi. Idan mutanen gabas suka ga wata, to mutanen yamma ma ba su da uzuri, sai sun ɗauki azumi. Ibnu Abidin a hashiyarsa ya ce wa huwal mu'tamadu indana, wannan shine abin dogaro a wurinmu. An gane jama'a? Mazhabar Hanabila ya zo a cikin littafin Al-Insaf, suka ce idan har mutanen wani gari cikin garuruwan musulunci, wata ƙasa cikin ƙasashen musulunci suka ga wata, to dukkan musulmi na duniya musulunci gaba ɗaya zama wajibi su ɗauki azumi. An gane jama'a? Suka ce babu wani saɓani su tsakaninsu wurin lizimtar ai azumi akan ganin wata da wannan gari suka yi. Wannan ɓangaren Hanafiya da Hanabila kenan. Sannan akwai ra'ayi daga cikin ra'ayin mazhabar Malikiya da wasu daga cikin 'yan Shafi'iyya, kamar yadda ya zo a cikin Almuntaka, suka ce idan mutanen gari ko suka buga misali, suka ce idan mutanen Basra da take ƙasar Iraki suka ga watan Ramadan, sannan labari ya kai ma mutanen Kufa da Madina da Yaman, to abin da Ibnul Qasim ya ruwaito da shi da Ibnu Wahab, dukansu sun ruwaito daga Maliku dan Anas, Imamu Malik, Allah ya ji kansu da rahama, ya ce ya zama wajibi sai sun ɗauki azumi, in kuma sun sha azumi Ba su ɗauka ba, to abin da ya wuce sai sun rama. Mun gane wannan, jama'a? Wasu malaman suka ce idan har aka ga wata a wani gari, to abin da yake zama wajibi ga mutanen garin kawai shine su yi azumi. Alƙazi Abu Tayyib akan wannan ya tafi, Arruyani shi ma haka. Suka ce wannan shine zahiri a mazhabar Malikiya, ya ce shine kuma malamanmu suka zaɓa. Suna da hujjojinsu waɗanda suka ce in dai an ga wata an ce an gani, wasu sun ɗauka, to baya zama uzuri wani ya zan bai ɗauka ba. Suna da dalilansu na Alƙur'ani, shine faɗan Allah Maɗaukakin Sarki, "Faman shahida minkum shahra falyasum." Suka ce wannan dalili ne da yake wajabta azumi duk lokacin da wata ya tabbata ta hanyar gani an gan shi. Idan ya tabbata an gan shi a wani gari, to ya zama wajibi sauran garuruwa ma duka su ɗauki azumi, su yi aiki da wannan hukunci ko wannan gani da aka yi a sauran garuruwa. Sai dai malamai sun yi tsokaci akan wannan, suka ce wannan ayar amma ce, abinda take nufi, kamar yadda Ibnu Jarir Tabari ya ruwaito, shine duk wanda watan Ramadana ya shige shi, ya shiga watan Ramadana yana zaune a ƙasarsa, a garinsu, ba matafiyi ba, to ya zama wajibi ya azumci wannan watan gabaki ɗaya. Ba ana maganar abin da su suka tafi akai bane ba. Suka ce to ai muna da dalili daga sunnar Manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Wannan dalilin shine faɗan Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, a hadisin Abu Huraira wanda al-Imamu Tirmidhi ya ruwaito. Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya ce: "Sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi, fa in gummiya alaikum ash-shahru fa'uddu 30." Ku azumi ne in an ga watan, kuma za ku aji azumi ne in an ga wata. Idan an ɓoye muku, to za ku cika watan da kuke ciki ya zama 30. Suka ce wannan a fili yake, ya ce liru'yatihi, ba sai ya ce kai ka gani ba, ya ce liru'yatihi, in an gani. Kuma gani a wani gari dalili ne da ke nuna sauran garuruwan ma in ba su gani ba, to matsala ce ta samu, amma jinjirin wata an riga an haife shi. Mun gane wannan, jama'a? Suka ce suna da dalili na hankali. Dalili na hankali shine in aka ce wata, to abin da ake nufi da wata shine kwanakin da ke tsakanin jaririn wata da wani jaririn wata, shine wata cikakke. Mun gane Hausan? An gane? Kwanakin da ke tsakanin wannan jinjirin watan zuwa ganin wani jinjirin watan shine wata cikakke. An gane? Sannan kuma ya tabbata in dai har jinjirin watan ya bayyana, to wannan ranar da aka ga jinjirin watan yana daga cikin kwanakin wannan watan a cikin sauran hukunce-hukunce gaba ɗaya. To kenan tunda haka ne, ya zama wajibi a azumce shi da nassi da kuma ijma'i, tunda dai watan ya riga ya tabbata na Ramadan ne, an samu amintattu sun tabbatar, sun ba da shaida, haka kuma yake faruwa a ko'ina. An gane, jama'a? In aka bambance banda wuri kaza da wuri kaza, suka ce wannan wani ƙarfa-ƙarfa ne wanda yana buƙatar hujja ko dalili, wanda kuma ba wannan dalilin. Su haka suka ce. Zance na farko shine in dai an gani a wani wuri, to ko ina sai sun ɗauka. A taƙaice mun ji wasu daga cikin dalilansu. Zance na biyu, wannan kuma shine wanda yake abin dogaro a mazhabar Malikiya. Abin da zancen ya ƙunsa shine idan har aka ga wata a wani gari, a wata ƙasa, to ya zama wajibi mutanen da ke rayuwa a wannan ƙasar Garuruwan da ke kunshe a yankin ƙasan da ƙauyakun na kusa da na nesa ya zama wajibi su ɗauki azumi. Amma ƙasashe da suke nesa ƙwarai da gaske, ba dole ne wannan ganin watan ya lizimta musu su ma sai sun ga watan sai kuma sun ɗauki azumi ba. Dalilansu shine irin dalilan da mabiya mazhabar Hanafiya da Hanabila suka kawo. Sai suka ce a nan wurin sun yi istithna'in albilad alba'ida, ƙasashen da suke nesa ƙwarai da gaske. Idan muka duba Mawahibul Jalil, haka ya zo: annal hukma bi thubuti Ramadana ya ummu kulla man nuqila ilai. Hukuncin tabbatar watan azumin, ai watan Ramadan, yana tabbata ne ya ƙunshi duk wanda aka kai mai labarin. Idza nuqila bi shahadati adlai, idan adilai guda biyu suka ba da shaida a kai, aw nuqila bi istifada, ko kuma a'a, taron jama'a masu yawan gaske ne suka zo suka ce sun gani. Wa ajma'u ala adami luhuqi ru'yatihi ma ba'ud kal Andalusi min Khurasan. Su kuma ƙasashen da suke can nesa suka yi ijima'i cewa ba a gani ba. An gane? Kamar Andalus, Spain, kamar Khurasan da ke can yankin Russia. An gane jama'a? Su a can suka ce suka yi ijima'i ba a gani ba. Mu kuma a nan muka yi ijima'i an gani, to mu za mu ɗauka. Su kuma tunda sun yi ijima'i kuma suna da nisan tazara mai yawa tsakaninmu da su, sun yi ijima'i akan ba a gani ba, to shi kenan ba a gani ba. Zance na uku yanzu, zance na biyu me yake cewa? Yana cewa ƙasa ko garuruwan da ke makotaka da juna, kurkusa da juna, ƙasashen da ke kusa da juna, in an ga wata a nan yankin, to ya zama wajibi waɗanda ke wannan yankin su ɗauka. Amma waɗanda suke can nesa, wata uwa duniya, suna can wata nahiyar, wani continent ɗin, to a nan wurin su bai zama wajibi a kansu ba, matuƙar sun yi ijima'i akan cewa ba a gan shi ba. Mun gane wannan jama'a? Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Wannan shine zance na biyu. Zance na uku, idan aka ga wata a wani gari, ƙasa kenan, wancan yana maganan nahiya, an gane? Yanzu kuma ana maganan ƙasa. Zance na farko yana maganan duniya ne gaba ɗaya. Zance na biyu yana maganar mene? Nahiya. Zance na uku yana maganan ƙasa. Idan aka samu ganin wata a wata ƙasa, to mutanen ƙasan ne ya zama wajibi su ɗauki wannan azumin, musamman duba da yadda al'ummar musulunci a yau aka raba ta, aka gutsutsura ta, kuma kowace ƙasa suna cin gashin kansu ne. An gane? In ka ga shugaban musulunci a nan ƙasar ya je wata ƙasa ya yi tasiri, sai dai kawai a girmama shi, a yi masa alfarma, amma bai da wannan ƙarfi ko fawa ɗin. An gane? Haka rayuwar ta koma yanzu. Limamin masallacin haramin Makka, a Makka da jiniya ake raka shi. Yanzu in ya taso ya zo Najeriya, dole ne a mishi haka? Za a iya cewa ma ba a san shi ba, ko ba haka ba ne? Wannan yana cikin illar da turawan mulkin mallaka suka yi mana a daular musulunci. Allah shi kyauta. To idan aka ga wata a ƙasa, to dukkan garuruwa ko jihohi da ke ƙarƙashin wannan ƙasar ya zama wajibi su ɗauki azumi. Wannan kuma shine zancen mafiya yawan jumhurin malaman Shafi'iyya, kuma wannan zance ne na biyu daga cikin zantukan da wasu daga cikin malaman mazhabar Hanabila suka yi, wasu daga cikin malaman mazhabar Hanafiya su ma sun yi.
Wasu daga cikin malaman mazhabar Malikiya su ma sun tafi akan haka. Kamar a mazhabar Shafi'iyya an ruwaito al-Majmu' Sharhul Muhazzab kenan ko na al-Imam an-Nawawi, yace idan suka ga wata, mutanen gari suka ga watan azumi a ƙasar kawai aka gani amma ba a gani a wata ƙasar ba, to idan garuruwan da ke ƙasan suna kurkusa da juna ne, to dukansu suna da hukuncin gari guda. Mutanen da ke wannan ƙasar gaba ɗaya ya zama wajibi su ɗauki azumi. An gane jama'a? Amma idan sun yi nesa da juna, da mutanen wannan ƙasar da mutanen wancan ƙasar, to ba dole ne mutanen wata ƙasar su kuma su ɗauki wannan azumin ba. An gane jama'a? Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. A mazhabar Hanabila su ma sun tafi akan irin wannan zancen, kamar yadda zuwa al-Insaf ya ce idan mutanen wata ƙasa suka ga azumi, ai suka ga watan azumi, to ya zama wajibi, ya lizimci, ya zama lazim, dole, tilas akan mutanen da ke wannan ƙasar dukansu su ɗauki azumi. Suka ce babu saɓani wurin tabbatar azumi akan wanda ya ga wannan wata ɗin, amma wanda bai gan shi ba, to idan matsale ɗin duka iri ɗaya ne, to su ma waɗannan dole su ɗauka. Kenan a inda aka ga watan dole ne a ɗauka, inda kuma ba a gani ba, idan matsale ɗin da nan ƙasar da Nijar da Kamaru da Ghana idan duka iri ɗaya ne, suka ce ya zama wajibi duka mutanen da ke waɗannan ƙasashen su ma su ɗauki azumi. Amma idan matsale ɗin sun sassaɓa, to abin da ya fi inganci a mazhabar Hanabila shine lallai dai a yi azumin kawai. Wasu malaman a Hanabila suka ce a'a, wanda dai matsale ɗinsu suka yi kusa da juna su ne kawai za su yi azumi. Wannan kenan. A mazhabar Hanafiya ya zo a Azzaila'i cewa ba a kallon ikhtilaful matsale, sassaɓawan maɓullan wata ba a la'akari da wannan. Ya ce wasu malaman sun ce kuma ana la'akari da shi, amma abin da ya fi kusa da nasoshi shine ana la'akari da ikhtilaful matsali, li'anna kulla qaumin mukhatabuna bima indahum, domin kowace mutane ana musu magana ne da abin da ke tare da su. Wa infisalul hilali an shu'a'i shamsi yaktalifu bi ikhtilafil aqtar. Sannan rabewan wata daga hasken rana yana sassaɓawa dace da sassaɓawan yanki da ake. Amma a mazhabar Malikiya, Ibnu Abdulbar Annumari, Allah ya ji kanshi da rahama, ya ce wasu malamai sun ce lallai sai an kalli ikhtilaful matsali ɗin nan, ana yin la'akari da shi. Ya ce wasu malaman kuma sun ce ba a la'akari da shi. Sai ya ce ilal ƙaulil awwali azhabu, ni na fi karkata zuwa ga zance na farko cewa ana yin i'tibari na ikhtilaful matsali'i, li'anna fihi atharan marfu'a, domin akwai athari marfu'i zuwa ga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, hadisi kenan. Wa huwa hadithu hasan, shi hadithun hasanun, hadisi ne hasan, talzamu bihi alhujja. Wannan hadisin yana lizimtawa musulmi hujjar cewa lallai ikhtilaful matsali ana i'tibarinsa. Sannan kuma wannan shine zancen babban sahabi wanda babu wanda ya saba masa a cikin sahabbai, kuma shine zancen da yawa, ai wannan shine zancen sahabbai, ba a samu saɓani tsakanin sahabbai akan wannan ba. I'tibari na ikhtilaful matsali kenan. Kuma wannan shine zancen wasu daga cikin tabi'ai.
Sannan kuma ya ce bayan haka, wa ma'a hada innan nazara ya dullu alaihi indi, duba da kallo na tsanake zuwa ga nassin da ya magana akan wannan da kuma aiki da hankali yana hukunta haka, ai iktibarin ikhtilaful matsali. Haka nan dai ga sunan sun kawo zantuttuka masu yawa a wannan gaba. Yanzu mun samu zantuttuka guda nawa? Guda uku. Na farko shine ba a itibarin ikhtilaful matsali. In dai an ga wata a wani wuri a cikin duniya kuma har mutanen wurin suka tabbatar an ga wata, to ko ina na duniya sai an ɗauka. Zance na biyu shine ana kallon nahiya. Idan an ga wata a wata nahiya, mutanen nahiyar suka ce an gani, to ko shakka babu su dai za su ɗauka, amma mutanen nahiyar da ke nesa da wannan nahiyar su ba za su ɗauka ba idan sun yi ijima'i cewa su ba su ga wata ba. An gane wannan jama'a? Zance na uku shine ana kallon ƙasa da kuma ƙasashen da ke makotaka da juna waɗanda matsala ɗinsu ba su da nisa a wurin bambanci. To zance na huɗu shine zancen Ikrima, shine zancen Ibnu Abbas, shine zancen Alƙasim ibn Muhammad ibn Abi Bakr Siddiq, shine zancen Abdullahi Salim ibn Abdullahi Ibn Umar Ibn al-Khattab, shine zancen Ishaq ibn Rahawaihi. Suka ce kowace ƙasa tana da ganin watanta. An gane jama'a? Kuma dan wata ƙasa ta ce ta ga wata, babu abin da ke lizimta ma wata ƙasar dole sai ta ɗauka. An gane jama'a? Dalilinsu akan wannan shine hadisin Kurayb radiyallahu an, sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi. Suka ce wannan hadisin yana magana ne ko ina da su ake yi iyasu, ba yana magana ne da umumin dukkan duniya ba. A lokacin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, an samu irin wannan saɓani. Wasu sun zo larabawan ƙauye, su suna azumi ba a yi a Madina. Suka ce mishi ai su sun ga wata, sai ce to gobe kowa kawai ya ɗauki azumi, ko kuma na saukewa ne ya ce gobe kowa ya fito aje a yi a sallar idi. Mun gane? To a ƙarshe idan za a yi talhisi da tarjihi kamar yadda malamai suka yi, to waɗannan zantuttukan gaba ɗaya za a iya tattara su a mayar da su zuwa fuska biyu. Fuska na farko shine wanda baya kallon ikhtilaful matsali. An gane jama'a? Baya kallon mene? Ikhtilaful matsali, ba wannan shi a wurin shi, la ya'tabiru biha, la ya'tabiruha. Idan dai akwai inda aka ga wata to ko ina sai an ɗauka. Wannan shine fuska ta farko waɗanda idan muka kalli zantuttukan na malaman za mu abin nan. Misali, idan aka ga wata a wata ƙasa, to dukkan ƙasashen duniya ya zama wajibi su yi aiki da wannan ganin wata ɗin. Wannan shine kuma shahararren zance a wurin Hanafiya da Hanabila, shine kuma zancen Allais ibn Sa'ad alimu ahli Misr, shine zancen Albagawi wanda ya riwaito shi daga al-Imamu Shafi'i. Alqazi Abu Tayyib da Ar-Ruyani duka sun tafi akan wannan, suka ce innahu zahiru al-madhhab, shine zahirin mazhabar su. Sannan kuma dukkan malamanmu na mazhabar mu ta Hanabila sun tafi akai, kamar yadda Ibn al-Qasim da Ibn Wahab suka ruwaito wannan ɗin kuma daga al-Imamu Malik.
Dama tun a farko mun ce cikin waɗanda suka tafi akan wannan zancen akwai wani ɓangare na Hanafiya, akwai wani ɓangare na Hanabila, sannan akwai wani ɓangare na Malikiya. An gane jama'a? Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Fuska ta biyu ita ce fuskar da take cewa ana kallon saɓawan matsala. Yu'tabaru bi ikhtilafil matsala, ana sa shi a lissafi saɓawan matsala ɗin. Idan muka kalli wannan zancen, shi kuma abin da yake cewa ba dole ne dan an ga wata a wata ƙasa ko a wani yanki ko a wata nahiya a ce duka duniya sai an ɗauka ba. An gane jama'a? Allahumma sai dai idan akwai kusanci ƙwarai da gaske tsakanin wannan yankin da wannan, ko wannan garin da wannan, ko wannan ƙasar da wancan. Wannan zance na biyu kenan. Wasu kuma suka ce a'a, abin da ake la'akari da shi dole sai an kalli yawan nisan da ke tsakanin wannan ƙasar da wancan ƙasar, wannan nahiyar da wancan nahiyar. Idan muka kalli wannan, ka san magana akan fiqhu yana da sai an ce mazhaba kaza ta ce, mazhaba kaza ta ce, to Allahul musta'an. Idan muka kalli wannan dai gaba ɗaya, duba da kuma itibari da ikhtilaful matali ko rashin sa, masani yana daga cikin al'amura na ijtihadi, yana daga cikin al'amura na ijtihadi. Shi yasa tun a farkon karatu na gaya mana karatun ya ƙunshi janibi biyu. Janibin farko shine janibin aqida, wanda nassi kawai ake magana ba ijtihadi. Janibi na biyu shine janibin fiqihu, wanda a nan wurin kuma akwai sarari da dama na ijtihadi. An gane jama'a? Wanda idan ko ijtihadi ne to akwai yiwuwan ai saɓani, kuma dan an yi saɓani kowa ijtihadi yayi ya saba ma dan uwansa, ba a danganta wani daga cikin waɗanda suka yi ijtihadi din zuwa ga bata. In ya kai mataki da matsayi, nauyin shi ya kai ya ijtihadi din, duka waɗannan malamai na waɗannan mazahib din nauyinsu ya kai su wannan ijtihadi din. An gane jama'a? Don haka babu wata matsala a ciki, ba a rinjayar da dalilin wani akan dalilin wani, saboda dalilan dukansu kurkusa da juna suke. Amma duk da haka, abin da mafiya yawan malamai suka tafi a kai na wannan zamanin shine i'tibaru ikhtilafil matsali, ana kallon saɓanin maɓullan wata a sa shi a lissafi, li'annahu yadhummu Ibn Abbas, domin Abdullahi dan Abbas wannan fahimtarsa kenan, habrul ummati wa turjumanul Qur'an. Ikrima wannan fahimtarsa kenan, Alqasim da Salim da Ishaq ibn Rahawayhi duka wannan mazhabar su kenan. Wannan shine zancen jumhurin Malikiya, kuma mazhaba ce a daga cikin zance ne daga cikin zantuttukan Hanabila. Wasu daga cikin Hanafiya ma sun tafi a kai, wasu daga cikin Malikiya ma sun tafi a kai. Daga cikin waɗanda suka tafi akan haka cikin malaman mazhabar Malikiya akwai Alhafizul Mashriqi wal Maghribi Ibnu Abdulbar Abu Umar Annumari, Allah maɗaukakin sarki ya ji kansa da rahama. Wa hadha huwa almutabadiru ila alfahm, wannan shine abin da zai fara zuwa ga fahimta da tunani, cewa in dai an saba kuma kowace ƙasa tana cin gashin kanta, kuma kowace ƙasa tana aiki da umarnin shugabanta, to wannan zai ba da dama kowace ƙasa ta tsaya da ƙafarta ba sai ta dogara da wata ƙasar ba. An gane jama'a? To in ko har haka al'amarin yake kenan, ikhtilaful matsali abin da za a yi la'akari da shi ne.
Kuma shine abin da zaka fara fahimta idan ka tuna da hadisin manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, da ya ce sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi fa in gummiya alaikum ash-shahru fa uddu 30. Mun ji wannan hadisin tun ɗazu, an gane? Domin shi wannan watan baya bayyana, wata hilal, jinjirin wata baya bayyana sai a lokacin da aka gan shi. An gane? A inda aka gan shi, a lokacin da aka gan shi a ƙasa, to a lokacin ya bayyana musu. To kuma annabi ya ce sumu li ru'yatihi ne. Yanzu ku kuma ba kuna jiran wasu su ganin muku ba ne, a ku ke dubawa, ku ke kallo. Kenan in kun gani kun gani, in kuma ba ku gani ba fa ba ku gani ba. Wannan idan muka fahimci wannan zai rusa mana cece ku ce mai yawa da ake yi akan wannan, cewa wai mu dole in Saudiya ta gani mu ma sai mun ɗauka, ko in ba ta gani ba ba za mu ɗauka ba. Wannan yana ga ijtihadin malamanmu na nan da jagorori da shugabanninmu. Mu abin da ke gabanmu shine mu jira a ce mana mu yi. An gani? Ko mu jira a ce mana mene mu bari. Muna yawan cusa kanmu a inda ba ruwanmu, muna tsoma bakinmu a abin da bai shafe mu ba. An gane jama'a? Idan mun fahimci wannan da kyau, to shi zai kai mu zuwa ga gaba ta gaba. Akwai sauran karatu da yawa, amma an ce min saura minti 12, kuma minti 12 ma yanzu na san na ci minti 1, da haka saura minti 11 kenan. Eh, wannan shi zai kai mu zuwa ga gaba ta gaba. Ita gabar ita ce, to ya annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi. Wannan sumu din da ya ce, wannan wawul jama'a din makasuda ce ko ba maksuda ba ce? Maksuda ce. Akwai ibadoji waɗanda ana fuskantar al'umma ne da waɗannan ibadojin. Akwai kuma ibadoji da ana ba da umarnin a yi su ne ga ɗaiɗaiku. Mu gane, idan na al'umma ne, to ba a barin al'umma sai da uzuri karɓaɓɓe a shari'a. Akwai wanda kuma ba ma zai taɓa yiwuwa a bar al'umma ɗin ba. In aka bar al'umma a ciki, to an watse. Mu gane wannan. To kuma aka ce al'umma, ba komai ne al'umma ba, su ne jama'a waɗanda suke tafiya a ƙarƙashin shugabanci da jagoranci. Ana samun imam, ana samun ma'mum, wannan shi yake ba da al'umma. An gane jama'a? To idan ko haka ne, azumi yana daga cikin wannan. Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da ya ce sumu li ru'yatihi, ya ba da umarni cewa ai azumin ne in an ga wata. Yanzu wannan umarnin ga mu ake bada ko ga shugabanninmu? Shugabanninmu ake ba umarnin, mu kuma su ba mu. An gane jama'a? Na kawo mana hadisi ɗazu na waɗanda suka zo garin Madina suka ce sun ga wata. Ba su bi ɗaiɗaiku suna gaya musu sun ga wata ku yi azumi ba, sai suka je wurin manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, suka gaya masa. Da suka gaya masa, me ya ce? Shi ya ba da umarni. Kenan ba da umarni na a ɗauki azumi ko a ajiye azumi ba aikin wani malami ba ne shi shi kaɗai. An gane jama'a? Ba aikin wata ƙungiya ba ce ita kaɗai, aiki ne na al'umman musulmi gaba ɗaya. Wanda kuma ya saba ma wannan, to ya saba ma al'umma.
Abinda malamai suke cewa shine al'umma ta haɗu akan abu ta tafi akan shi ya fi kusa da ta daidai sama da a ce kowane mutum ɗaya ya ja nashi, za a samu kurakurai da yawa. Kuma manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya faɗa a hadisin Abu Huraira wanda al-Imamu Tirmidhi ya ruwaito, ya ce saumukum yawma tasumun wa fitrukum yawma tuftirun wa adhakum yawma tudahhun. Kun azuminku na farilla na Ramadana kuna yin shi ne a ranar da kowa yake yi. Sallar ƙaramar sallah ana yin ta ne a ran da kowa yake yi. Sannan kuma layya, sallar layya ana yin ta ne a ranar da kowa yake yi. An gane jama'a? To idan ko haka ne, wane ne yake da daman da zai sa kowa ya yi ko kuma ya hana kowa ya ce bai? Shugaba kenan, ana karɓan umarnin ne daga shugaba. Mun gane wannan? Shi zai kai mu wata tambaya da takan bijiro. To yanzu idan mutum shi a karan kansa ya ga watan, shi ne ya gani, ya zai yi? Zai jira ne? Eh? Na'am? Ya je wurin shugaba ya sanar da shi, shi kuma shugaban bai gamsu ba. Eh? Sai azumi shi? Sai jira umarni? To shikenan, bari mai mu ji mai malamai suka ce. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani ad-Dimashqi, Allah ya ji kanshi da rahama, yace marra al-hilala wahdahu hilal as-sawmi, yani sawm Ramadan, wanda ya ga azumin watan Ramadana shi da kansa ya gani, an gane? Ko hilal al-fitr, ko kuma watan sallah shi ya gani, watan Shawwal kenan. Yace falil ulama fihi thalathatu aqwal, malamai suna da zantuttuka guda uku a nan wurin. Thalathatu riwayatin an Ahmad, riwayoyi guda uku ne suka zo daga shi kansa al-Imamu Ahmad. Riwaya ta farko shine ya shi din zai yi azumi in na ɗaukan azumi ne, kuma zai aje azumin in na aje azumin ne, amma yau a yaya sirran, an gane? Anna alaihi an yasuma wa an yuftira sirran, wa huwa madhhabu Shafi'i. Ibn Taymiyyah ya ce wannan mazhabar Shafi'iyya kenan. Zance na biyu, yasumu wa la yuftir illa ma'an nas. Idan farawa ne to shi zai yi, amma in ajewa ne to ba zai aje ba sai an ce a aje. Wa huwa al-mashhuru min madhhabi Ahmad. Wannan shine zance da yafi shahara a mazhabar al-Imam Ahmad wa Malik wa Abi Hanifa, da al-Imam Malik da al-Imam Abi Hanifa. Zance na uku, yasumu ma'an nasi wa yuftiru ma'an nasi. Ko da ya gani ba zai yi azumin ba, shi zai jira sai an ce a yi ya yi, sai an ba zai aje ba, shi zai jira sai an ce a aje sannan ya aje. Wa hadha azharul aqwali, yace wannan shine zance da yafi fitowa sarari fili da ya dace da shari'a kuma ya dace da nassoshi, an gane? Yace liqaulin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, saboda annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce saumukum yawma tasumun wa fitrukum yawma tuftirun wa adhakum yawma tudahhun. Yace wa qad fassara ba'du ahli al-ilmi hadha al-haditha, wasu malamai sun fassara wannan hadisin bi anna as-sawma wal fitra yakunani ma'al jama'a, cewa ɗaukan azumi da aje azumin dole za a yi su ne tare da al'umma gabaki ɗaya. Wa kama la yu'arrifu wahdahu, kamar yadda mutum shi kadai ba zai je ya tsayuwan Arafa ba. Ko akwai wanda zai je ya tsayuwan Arafa dan shi ya ce ya ga wata yau yau ɗin nan 9 ga watan Zulhijja shi a wurin shi, amma a wurin al'umma ba 9 ba ne, kila 8 ga wata ne, shi ya ce ya ga watan hajji.
Ya je ya tsayuwan Arafa a ranar 8 ga wata. Akwai wanda zai wannan? Ba wanda zai yi. Dole za a jira a Arafa tare da kowa da kowa. To haka shi ma azumi, ko da gani kai. Ka ji wani fiqihu na Ibnu Taymiyya, Allah ya ji kanshi da rahama. An gane? Bal ma'a jami'il hujjaji, dole zai jira ne ya arafansa tare da sauran hujjajil muslimin, mahajjata cikin musulmi. Fala yudhi wahdahu, mutum ba zai yi sallar layya shi kadai, ya je idinsa shi kadai ba. An gane? Wannan zancen Ibnu Taymiyya kenan a Majmu'ul Fatawa din shi, juzu'i na 25, shafi na 114. Akwai zantuttuka da yawan gaske akan wannan, amma kulasar zancen duka karatun shine ikhtilaful matali', malamai sun yi saɓani a kansa. Akwai waɗanda suke ganin ana i'tibarinsa, akwai kuma waɗanda suke ganin ba a i'tibarinsa. Akwai waɗanda suke ganin ana yin la'akari da shi, akwai malaman da suke ganin ba a yin la'akari da shi. Amma zancen da ya fi kusa shine ana yin la'akari. Kowace ƙasa tana yin aiki ne da ganin watanta, ba wai tana yin aiki ne da ganin watar wata ƙasar ba. An gane jama'a? Wannan shine zance mafi inganci da malamai suka rinjayar. A gaba ta biyu shine maganar wa yake da haƙƙin cewa a yi ko a aje. Mun ji manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, shi ya riƙa ba da umarni na a ɗauki azumin ko a aje. To duk wanda yake shine shugaba a addini, shine shugaban al'ummar musulmi gaba ɗaya, an gane, shi yake da wannan hakkin a wuyansa. Kuma an ce shugaban musulmi, ba ana maganan shugaban ƙungiya ba. Sai yasa na ce ba wani malami ba, kuma ba wani shugaban ƙungiya ba, a shugaban musulmi. A yanzu mu a gwamnatance a tsarin Najeriya, wane ne shugaban musulmi? Sarkin musulmi shine wanda zai ce, kuma shi yake ba da sanarwan ko. To wanda ya ɗauka kafin shi, ko ya ajiye kafin shi, ko kuma ya ƙi ɗauka tare da shi, ya ƙi ajewa tare da shi, ya bijirewa shugabanci na musulunci, kuma ya bijirewa al'ummar musulmi. Kuma wannan babban laifi ne. Waɗanda suke kawo shubuha suke dagewa su ce sai sun gani. Shari'a, duk inda kaga Allah ya shar'anta aiki, akwai hikima a ciki. An gane jama'a? Da ya bari shugaba ya sanar, shi shugaban nan Allah yana hore mishi wasu damammaki wanda kai individual baka da su. Ka san da wannan. Shi wannan shugaban kila yana da wani kwamiti, kamar mu a nan Najeriya akwai kwamiti mai zaman kansa da ya tara gingima gingiman manya-manyan malamai, professors, masana ilimin addini, masana ilimin falaki. Wannan kwamitin nashi ya tara su, kuma da su yake aiki, kuma yana da wakilai a garuruwanmu. Wakilan su ne sarakunanmu. Sannan wannan kwamiti ɗin suna ba da namban waya a riƙa kiransu ana sanar da su. Saboda haka duk irin matakan da ya kamata a ce an ɗauka an bi don tsaftace abin da gyara shi da inganta shi, muna kyautata zaton ana yi. Ba mu da buƙatar sai mun yi wani abu na tawaye. An gane jama'a? Wata hamasa ce kawai ke ɗiban wasu malamai. Kawai daga wani daga cikin almajiran shi ya ce ya gani, sai fito ya ce kawai a fito a je a yi sallah. Wannan tawaye ne, kuma haramun ya aikata, kuma Allah zai tambaye shi akai. Mun gane wannan jama'a? Sai abu na ƙarshe wanda muka tattauna shine wanda shi ya gani a kansa. Mun ji akwai zance uku. Zance na farko shine yayi a ɓoye, shi yayi a ɓoye. Zance na biyu, idan ɗauka ne zai ɗauka a ɓoye, amma in ajewa ne ma ba zai aje ba. Zance na uku shine ba zai ɗauka ba, Sai an ce a ɗauka, kuma ba zai aje ba sai an ce a aje. Ya yi aiki da hadisin saumukum yawma tasumun wa fitrukum yawma tuftirun, kuma yayi hadisin sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi, cewa ba da kai ake yi ba. An gane jama'a? Ba da kai ake yi ba, da wa ake yi? Da shugaba wanda zai ji ya karɓa, in ya natsu ya gamsu an gani ya ba da sanarwa. Kuma wallahi ko da an gani ɗin, ko kai ka gani, idan shugaba ya ce ba a gani ba, ka ƙaryata ganinka, ka tafi tare da al'ummar musulmi, wannan ya fi zaman lafiya. Wa ati'ullaha wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. Ina roƙon Allah maɗaukakin sarki waɗannan kalmomi da na faɗa Allah ya sanya albarka a cikinsu, inda na yi daidai a ciki Allah maɗaukakin sarki ya tara mu ni da ku duka aladan, inda na yi kuskure ko tuntuɓen harshe Allah ya yafe mu, ya nuna mun daidai ɗin a inda yake, taimake ne bani ikon gyarawa. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa rahmatullahi wa barakatuh. Dr. Malam Jamilu Sudani, Allah ya saka da alkhairi. Malam ya shayar da mu abin da muke da ƙishin ruwa a kan shi, musamman a wa'innan yankuna namu. Sai ka ji an ce an ga wata ko na azumi, ka ji wasu na ba za su yi ba. To gashi an samu warwara. Ba ruwanka da cewa wai ɗalibai ko menene, kai dai ka bi karatu, gashi karatu ya tabbata. Allah shi ba mu ikon aiki da shi. Ba zan ja da tsawo ba, bari in ba shugaban zama ya ce wani abu. To, ai duk ɗaya ne ai.
Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahum bi ihsanin ila yawmiddin, wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Hakika doktor ya yi karatu mai tsadan gaske, Allah ya saka mishi alkhairi, Allah ya ji kan magabata, tsohuwa Allah shi ƙara mata lafiya. Wato babban sha'awa ga wannan karatu a dai ilimi, a karance, a rubuce, babu madogara ga wanda zai ce sai ya ga wata zai azumi. Kun ji an kawo fatawoyi na mazahib gabaki ɗaya, babu inda suka dogara suka yadda da cewa in ka gani da sai mutum ya gani zai ɗauki azumi gaba ɗaya. Wannan kuskure ne ba ƙanƙani ba, musamman ga wanda suke ganin sai sun ga wata su yi azumi. Akwai makaho, shi ba za azumi ba kenan. Akwai masu idon ma da za a zo ana gashi can ana kallo, kowa na kallo, shi ba zai gani ba. An yi haka a ƙaura wani lokaci a Rimin Kambari. Tela yana kujerar ɗinkin shi ya haka, ya ce ga wata can na ɗaukan azumi. Jama'a sun gani, wani ko an mishi haka da kanshi, an nuna an ce gaye can, gaye can. Kuma da shi lafiyan shi lau. Allah bai nuna mishi ba. Saboda haka muna kira ga duk masu wannan fahimtar su daina, su dawo su bi tsarin jama'a. Maganar cewa shugabanni suna son rai, suna abin da suka ga dama ne wurin ganin wata, to me kai me naka ciki? Kai an baka umarni ne. Idan an gani ku ɗauka, in an gani ku ije. Kuma an ɗaura ɗawainiyan faɗin wannan ga shugabanni ne. Yanzu in shugabanni su suka yi abin da suke so, laifin naka ne? Saboda haka kullum jama'a mu tsaya inda aka ije mu. Mu tsaya inda aka ije mu, kar mu je inda ba a samu ba. Allah ka samu dace. Ni ba zan tsawaita ba. Shugaban zama Malam Aminu Salih ne. To ba mu san me laluran da ya sa shi Allah bai ba shi ikon zuwa ba. Amma insha Allah khairan aka ɗaura na kujerar da ƙarfi da yaji. Ni kuma na sauka na je in ba Malam Bello, na yi na yi da shi tubure mai kyawa. Tare da fatan da kamar Allah sa mu rayuwar mu albarka. Sai mene ne yake? To, insha Allah. Wa alaikum assalam. To, Malam Bello na
daga. Masani, Allah ya saka da alkhairi. To, ai maganan cewa ya tubure zai ce mana wani abu ai. Bismillah. Yana nan dai insha Allah. Ai an ce ne annasu gaba ɗaya ko?
Dakta Sani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على أشرف المرسلين محمد المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah ya saka ma malam da alkhairi, ya sanya wannan cikin mizanin kyawawan ayyukansa da mu gaba ɗaya. Wato da yake ita gaskiya ƙwara ɗaya ce kuma ba ta canzawa a duk inda take. Ina iya tuna wani abu da ya faru a shekara ta 1432, 2011 kenan. Kafin nan, ina jin 1999, kusan nan baya shine aka fara samun matsala na haɗuwan Arfa da sallah mu a nan. Wanda za su iya tunawa, duk shugabanni kusan ba sa nan, sun tafi aikin hajji. Da gaske akwai limamin lokaci ma tafi aikin hajji. A daidai abin kuma ya bullo, ana cewa mu ran da za mu yi sallah nan a lissafin, to su kuma ya bullo can Saudiya za a yi Arfa ne. Aka yi ta karo. Shekaran sai da aka yi sallan idi biyu a Low Cost. Malam Musa, Allah ya ƙara masa lafiya. Bayan an zo an zauna da shi, aka yi ittifaƙin cewa za a yi sallar idi a ranar kaza. Wasu suka sake zuwa. Ƙarke ma fada ta tura ga ran da za a yi sallar idi. Mutane don mun fita. Ko da muka je liman bai zo ba. Nan sai aka samu limamin ko ta kwana. Ya yi sallah shigargari, Malam Musa shi ma zo da nashi tawagan, aka sake sallah. Da shekara ta zagayo haka, sai aka sake samun matsala shi kuma wajen ganin wata. Ina iya tunawa sai aka samu matsala tsakanin mu nan da muke nan jihar Kaduna a Zaria da manyan malamanmu da suke jihar Kano. Wanda lokacin sarkin Kano Ado Bayero, Allah ya ji kanshi, malaman ba suka je suka same shi suka gaya masa cewa su ba za su sake biyayya ba. Wanda ya jagoranci tafiyar a lokacin Malam Abdulwahab ne. Nan bayan an ta tija-tija sai aka ce a kira taro. Aka je aka yi taro, in ban manta ba, a nan bakin dogo, masallacin Malam Muhammad Kabir Cikaji. Kusan duk wanda za ka iya hararowa a lokacin ya zo taron. To Allah sai ya sa ma taron albarka. Bayan dogon tattaunawa da nazari, muna ciki sai aka samu labari, to ga abin da Kanawa suka ɗau matsayi a kai, sai zan an samu bambanci tsakanin mu da su. Shi kuma can sarki, shi ma pressure ya mishi yawa. Domin a ƙasar nan dai a ce Ahli Sunna sun ce ba za su bi ka ba, akwai matsala. To jin haka sai aka yi delegating mutane daga nan. A'a, daga can ne suka turo. Sai aka zauna. Wannan zaman sai ya haifar da, bayan dogon tattaunawa, sai ya haifar da a sanya Professor Ahmad Bello Dogarawa ya zauna ya fitar da, ya yi talhisin duk abin da aka yi. Wallahi karatun da malam ya yi kafin nan gaba ɗaya. Shekaran 1432, 2011 kenan. Shekara nawa? To a wannan shekara ake wannan. Ina iya tunawa sai Allah ta'ala ya sa sai su a Kano sai suka gamsu da matsayar da ku kuma a nan muka yi, sai suka je suka ba sarki haƙuri, suka ce sun janye.
Sarkin Kano ya kira Sarkin Zaria ya ce a tara mu ya sa mana albarka. Sarkin Zazzau ba Sarkin Zaria ba ko? To almuhim jama'a, ba ka iya tafiya kai kaɗai. Koya shugabanci yake akwai shi. Yanda za ka gane cewa akwai shi koya yake, ka saba ka gani. Ko ba haka ba ne? A ce za a ɗauki hukunci a kanka. Saboda haka musamman Ahlus Sunna wal Jama'a, dole yana daga cikin aƙidar mu akwai biyayya. Ko ba haka ba ne? Kuma dole ne ka bi jama'a, nan ne Allah Tabaraka wa Ta'ala ya fi sa albarka. Wannan abin nan ya burge ni ƙwarai. Jiya ne da daddare ne kamar na san da a wannan. Ina ma ɗan bincike ne sai na gan shi. Shi ne ce bari in ɗauko ku in zo da shi na. Da fatan malam Allah ta'ala saka da alkhairi, ya sanya wannan cikin mizanin kyawun ayyuka. ‘Yan uwa kuma da aka shirya wannan muhadara, Allah ta'ala ya sanya albarka. Mun dai ji karatuttuka tun daga shekaran jiya zuwa ko shekaran jiyan can, shekaran jiya yau. To yanzu ya rage, ba abin da ya rage mana sai mu je mu yi aiki. Mu roƙi Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kai mu azumin lafiya, kuma ya ba mu ikon cin ribar wato azumi ɗin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Bello, Allah ya saka da alkhairi. Dama kun san sunanmu ko? Ahlus Sunnati wal mene? Wal Jama'a. To duk al'amarinmu mu Ahlus Sunna muna yi ne a hanɗe a jama'a gaba ɗaya. Shi yasa ma da ya ce ba zai ba muka ce ya zo ya yi. Kun gani kuma da kun san Annabi ya ce la yazalu kayadullahi ma'al jama'a. Hannun Allah da taimakon shi yana tare da jama'a ko kaga da ya zo ku dibi wayansu karatutukan da aka ƙara. To Malam Bello ya ce a gaya ma Malam Bello ba zuwa da takardar akwai buƙatar photocopy ɗin shi a yi tauzi'i ɗin shi domin a san abin da ake ciki. Ko ba haka ne ba? Ga kuma na malam shi ma. To muna buƙatar Allah ya saka da alkhairi. Don haka ku yi haƙuri, wannan karatu na da fa'ida da muhimmanci, kowa ya ji. To Allah shi ba mu ikon aiki da shi. Kuma ina muku albishir ku 'yan Zaria, kun ga dama ku ai birnin ilimi ne ana faɗe ko? To dama Kano ai dama menene naku? Ko ba ka ne? To Allah ya saka da alkhairi. To za wannan mun kawo ƙarshen wannan zama, kuma muna roƙon Allah ya anshi abin da muka yi. To ga malam can na ga yana ɗaga hannu, malam menene? Tambaya ne? Malam kide. To bismillah.
Dama tambayan da nake da shi akan ƙadiyya da malam ya ba da, ya kawo yin abin da ya faru can baya.
Na'am.
To dangane da layya, shi ma kamar yadda aka dinga samun wannan matsalar na azumi haka aka samu na layya.
Na'am.
Nan ana sallah, can ana wannan.
Ƙwarai.
Wasu sai kuma suka dinga jinkirta.
Ai ma malam ya gane, kawai amsa zai baka.
Layyar su suka ƙi saboda can ana Arfa.
Wato wasu suka je suka yi sallah suka aje ragonsu, wasu kuma suka yi sallah suka yi layyan, wasu kuma duk daga yana.
Wanda ya jinkirta ya ƙi layya, ya jinkirta, kuma wannan jinkirin da ya yi ya rage ma layyan shi daraja. Babu abin da za ka yi a ranar Idi, in dai ka yi Idi, to ba abin da za ka yi ka samu lada kamar wannan yankan. A ranan. A ranan. An gane jama'a? Kuma ya zama suna da waswasi kenan. Idan kuma akwai waswasi, me yasa suka je suka yi Idi? Yawwa, ba kuɗinsu a ciki kenan. An gane jama'a? Kowa na da ganin watansu. Idan kai ne ka je can baka isa kai Arafa ba sai a wannan ranar da su suke yi. Eh, mu kuma a nan za ka bi tsarin sanarwan da aka yi a nan ne, ran da aka ce ranar sallah, a ranar ita ce ranar sallah a wurinku. An gane jama'a? Allah Maɗaukakin Sarki ya datar da mu.
Malam Allah ya saka da alkhairi, falyuballigh shahidul ghaibun. Da Allah duk wanda ya ji wannan karatun ya sanar ma al'umma da wannan bayanin, saboda ana kishin shi sosai da sosai. Tare da kasancewar mutane an sa karatu ba su zuwa, amma kaga wani babban karatu jauhari amma ba su zo ba. To da Allah yan uwa a sanar, kuma mun kawo ƙarshe insha Allah za mu ba da ainihin.
Zance ga shugaba Malam wane ne? Malam Mu'azu. Bismillah. Ai karramawa ne, ba wai abu na ba. Na mace sunana ko sunan?
A'udhu billah, bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, assalamu alaikum. Na farko muna gode ma Allah madaukakin sarki da ya baya mu dama muka zo muka wawusa abinda muka wawusa. Ya Allah ya sa ya gama aikinmu da karba. Bayan haka nan kuma Allah ya saka ma malam da alheri da ya ba da lokacin shi ya zo ya tattauna wannan matsalan. Allah ya saka mishi da alheri, Allah ya ƙara basira. Da kuma muna godiya ga sauran al'umma da suka halarci wannan wuri, da suka zo suka saurara, suka zo suka samu rabonsu, suka samu tallafi na aljanna. To do Allah ya sa tallafin nan ya tabbata. Allah ya kuma koma da kowa gida lafiya. Ba zan tsawaita ba, to ai sai ba sai Malam Bello ya zo. Yawwa.
To malam ko liman doktor ya mana addu'a sai a shi kenan. Malam Bello Salihu zai mana addu'a, limamin masallaci gaba ɗaya. Sai ya kammala mana ba. Sai sa kira. Allah shi karɓa mana.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa, dole mu daɗa jaddada godiyanmu ga Allah da kuma zuwan 'yan uwanmu musulmai da suka zo suka halarci wannan wuri, da malamanmu da suka zo wannan wuri, suka yadda suka amsa kiran gayyatar mu, suka sa mu a lissafi har muka zamanto daga mu shi kenan an rufe. Yanzu daga mu fa an rufe sai baɗi akan maraba da Ramadana. Kun ga mun gode Allah da muka kasance mun samu shiga. Muna fatan Allah ya saka da alkhairi ya kuma komayar da kowa gidansa lafiya. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sa ko da yaushe a rinƙa tunawa da mu a irin wannan, muna zamantowa cikin lissafi. Muna roƙon Allah ya ba mu ƙarfi da lafiya na ibada a wannan wata da muke fuskanta. Allah shi karɓa mana ibadojinmu da addu'o'inmu. Muna fatan za dai mu sake shiga lissafi a kan abin da zai zamanto na tsari na bayan watan Ramadana. Domin akan yi maraba da Ramadana, akan kuma yi ma ba'dar Ramadan. Muna fata Allah ya sa muna cikin wannan lissafi ɗin. Allah ya saka da alkhairi, Allah mai da kowa gidansa lafiya. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Allahumma aslih zata bainal muslimin wa alif baina qulubina wahdina subul salam wa najjina minaz zulumati ila nur. Allahumma inna na'udzu bika min jahdil bala wa darki shaqa wa su'il qada wa shamatati al'ada. Allahumma irfa anna al-gala, Allahumma irfa anna al-zalazil wal fitan. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanallahi wa bihamdihi. Ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.